أن عمر بن الخطاب كان إذا قدم مكة صلى بهم ركعتين ثم يقول: يا أهل مكة، أتموا صلاتكم فإنا قوم سفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, wadda yake a cikinta muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. To, yau muna Lahadi ta 22 ga watan Zulƙaida na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan shida na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Yau za mu tashi, me kace?
صلاة المسافر إذا كان إماما.
Bab salatul musafir.
إذا كان إماما.
Na'am. Salatul musafir idza kana imaman. Wato wannan babi ne mai bayani akan sallar musafir. Eh? An tsallake? To ina ne? Eh? 90.
Okay, صلاة الإمام إذا أجمع مكثا.
Salatul Imam idza ajma muksa shine za mu yi. To da salatul Imam idza ajma'a muksa, wato wannan babu yana bayani akan sallar limami idan yayi niyyar zama, shine muks, zama, yayi niyyar zama. حدثني يحيى عن مالك عن عطاء الخراساني أنه سمع سعيد بن المسيب قال: من أجمع إقامة أربع ليال وهو مسافر أتم الصلاة. قال مالك: وذلك أحب ما سمعت إلي. وسئل مالك عن صلاة الأسير فقال: مثل صلاة المقيم إلا أن يكون مسافرا. A wannan hadisi na Imam Malik ya ce, أنه سمع سعيد بن المسيب, shi Ata'ul Khurasani ya ji Sa'id ibn al-Musayyib, ya ji Sa'id ibn al-Musayyib yana fatawar cewa man ajma iqamata arba'a layalin, duk wanda ya niyyar zama kwana huɗu a wuri, wa huwa musafir, alhali yana matafiyi, atamma salat, to ya cika sallah. Duk mutumin da ya niyyar kwana huɗu a wani wuri, to ya cika sallar shi. Shine ake nufi da idan zaka kwana huɗu a wuri kana ƙasaru, to ka cika sallar, in dai ka san zaka yi kwana huɗu. To wannan shine dalili. Duk matafiyin da ya san zai yi kwana huɗu a wuri, to ba zai ci gaba da ƙasaru ba, zai aje ƙasaru ya cika sallar shi. Mun gane ko? Shine hukuncinsa. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa zalika ahabbu ma sami'tu ilai. Imam Malik ya ce duk fatoyin da ake yi, to wannan fatawar ita ce mafi soyuwa gare ni, cewa idan mutum ya yi niyyar kwana huɗu a wuri, to zai ajiye ƙasaru sai ya ci gaba da cika sallar shi. Wasu ila Malik, an tambayi Imam Malik an salatil asir, ya ce to mutum da yake kamamme ne, an kamo shi ne a wurin yaƙi, to shi ya hukuncin sallarsa take? Faƙala mislu salatil muqim. Imam Malik ya ce to fatawa akan wannan shine zai yi sallah kamar yadda mazaunin gida zai yi sallah, saboda mai kamamme ne shi, bai ma da ranar da za a sake shi ko zai koma inda ya fito. Mun gane ma'anar wannan? Saboda haka automatically shi ya zama ɗan gida, tunda wanda aka kama yanzu misali, ko wannan Fulanin da suke kama mutum, ai baka sanar da zaka dawo. Kawai da an kama ka ko wurin ya kai ƙasar, shikenan, ka kama cika sallaka kawai. Shine hukunci wannan.
Shine Imam Malik ya ce zai yi sallah misal salatul muqim, kamar sallan mazaunin gida, saboda ya shiga hannu kenan, bai san ranar fita ba. Illa an yakuna musafira, sai dai in cikin tafiya yake ko da aka kama shi, ba a gari aka kamo shi ba, a tafiya yake, yana halin ƙasar kawai sai aka kama shi, to wannan shi zai ci gaba da ƙasarunsa kamar yadda yake. Yana zaton yau, gobe, gata, jibi, Allah bai fitar da shi ba, sai ci gaba da ƙasarunsa. In kuma ana jam'i wurin, to sai ya jam'i. Wannan shine hukunci. Na'am.
صلاة المسافر إذا كان إماما أو كان وراء إمام. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن عمر بن الخطاب كان إذا قدم مكة صلى بهم ركعتين ثم يقول: يا أهل مكة، أتموا صلاتكم فإنا قوم سفر.
Salatul musafir idza kana imaman aw kana wara Imam. Wannan babu yana bayani akan sallar mutum matafiyi idan shine liman, ko kuma sallar mutum matafiyi idan zai bi liman, yaya ake yi? Ko ya zama liman ko ya zama mai biyar liman, ɗayan halayya guda biyu. وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن عمر بن الخطاب كان إذا قدم مكة صلى بهم ركعتين. Wato Salim bin Abdullah ya ce daga ubansa Abdullah ya ce Umar Ibn al-Khattab kana idza qadima Makka, Umar Ibn al-Khattab ya kasance idan ya zo Makka, ya shigo garin Makka, salla bihim rakataini, to zai yi sallah raka'a biyu tare da su. Zai yi sallah raka'a biyu tare da su. Me yasa zai yi sallah raka'a biyu tare da su? Saboda shi ƙasar yake, matafiyi ne. Sannan abu na biyu shine khalifa, shine khalifatul muslimin, ba wani khalifa sai shi. Saboda haka in ya zo shi ake gabatarwa ya ba da sallah. Mun gane? Khalifa guda ne a lokaci, a kowane lokaci. Misali, lokacin Abubakar, Abubakar ne; lokacin Umar, Umar ne; lokacin Usman, Usman ne; lokacin Ali, Ali ne. Kowane khalifa a lokacinsa shine khalifa. To wannan khalifa Umar idan ya je Makka ya yi sallah da mutane, zai yi sallah da su raka'a biyu. Wannan halayya ta farko kenan ko? Musafir iza kana imaman. To musafir iza kana imaman, me yake ya kamata yayi sallah? Yayi sallah raka'a biyu, haka ake yi. Su kuma na baya sai su cika sallar su. Mun fahimta ko?
نعم.
Summa yaqulu, sannan ya ce musu: ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, atimmu salatakum, ku cika sallar ku, fa inna qaumun safar, mu mutane ne matafa, mu ƙasar muke yi ma'ana. Saboda haka ku mazaunan gida ne, ku cika sallar ku raka'a huɗu, kada ku ga mun yi raka'a biyu kuma ku yi raka'a guda biyu. Yanzu mun gane halayya ta farko ko? Saboda haka da wannan zaka san cewa abin da mutane ke yi yana da kyau. Yanzu in mutane suka taru, ga masu sallah raka'a huɗu, ga masu kasaru, abin da zaka ji an ce, a kai mai kasaru shiga gaba ka ba mu sallah sai mu cika. To haka ake yi. Wannan shine idza kana imaman, sai ya raka'a biyu, su kuma sai su cika sallar su ta zama raka'a huɗu. Mun gane asalin abin ko? To wannan shine. Na'am.
وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب مثل ذلك.
حدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب مثل ذلك. Kuma irin wannan ruwaya ita ce aka ruwaito daga Umar Ibn al-Khattab. Da wadda Zaid ibn Aslama ita ce irin wadda Salim bin Abdullah ya ruwaito daga Umar Ibn al-Khattab, duka the same source suka yi ruwaya haka. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يصلي وراء الإمام بمنى أربعا، فإذا صلى لنفسه صلى ركعتين.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يصلي وراء الإمام بمنى أربعة، فإذا صلى لنفسه صلى ركعتين. To wannan halayya ta biyu kenan, halin matafiyi idan ya kasance mamu yanzu. Mun gane?
نعم.
Idan ya kasance mamu matafiyi, Ya zai yi sallah? To Abdullahi Umar ya kasance kana yusalli wara al-imam bi Mina arba. Abin da yake idan ya bi lima a matsayin shi na matafiyi, to zai cika sallah raka'a huɗu. Mun gane? Idan ya je Mina ya yi sallah tare da limamin Mina, to zai cika sallah tare da shi raka'a huɗu. Wa iza salla li nafsihi, fa iza salla li nafsihi salla raka'atayn. Amma idan zai yi sallah shi kaɗaya cilonsa, to zai yi sallah raka'a biyu a matsayinsa na matafiyi. Mun gane?
نعم.
To da wannan za ka san kurakuran mutanen da ke bin liman mai raka'a huɗu, ko su sallama daga raka'a biyu, ko kuma su zauna sai ya bi ya zo ya zauna suna a sallama tare da su. Wannan duka kuskure ne. Abinda sahabbai suke yi, in sun bi limamai masu raka'a huɗu za su cika, amma in a ƙashin kansu za su yi sallah a matsayinsu na matafa, to za su yi sallar ƙasar raka'a biyu. Mun gane halayya ta biyu?
نعم.
Matafi idan ya bi limamin gida, mai zai yi? Zai cika sallah. Idan zai yi sallah a cilonsa shi kaɗai fa, zai yi raka'a biyu. Wannan su ne halayyar da aka ambata. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن صفوان أنه قال: جاء عبد الله بن عمر يعود عبد الله بن صفوان فصلى لنا ركعتين ثم انصرف، فقمنا فأتممنا.
حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن صفوان أنه قال: جاء عبد الله بن عمر يعود عبد الله بن صفوان فصلى لنا ركعتين ثم انصرف، فقمنا فأتممنا. Safwan ya ba da labari cewa Abdullahi Ibn Umar ya zo ya same su, ya zo ya ga yadda ɗan shi wanda ake kira Abdullahi ibn Safwan. Safwan uban shi yake ba da labarin abun da ya faru. Abdullahi Ibn Umar sahabi ne, ya zo yana ga yadda tabi'i baya da lafiya. Mun gane ko?
نعم.
To da ya zo ga yadda shi kuma lokacin sallah ya yi, sai ya ba da sallah. Da ya yi sallah a matsayinsa na matafi, sai ya raka'a biyu ya sallama. Su kuma da yake mazaunan gida ne, shi gaisuwa ya zo, sai suka tashi suka cika raka'a biyu, ya zama huɗu gare su kenan ko? To haka abun ake yi. Idan ka yi sallah da mai ƙasaru, idan ya sallama shi kenan ya sake ka, kai ka tashi ka cika naka guda biyu, kuma ba abun da za ka yi, sallah ka daidai. Mun gane karatun ko?
نعم.
To wannan shine, kuma wannan hadisi ingantacce ne. Fa salla lana rak'atayn thumma sarafa fa qumna fa tamamna. Sai muka tashi mu kuma muka cika raka'a huɗu kenan. Na'am.
صلاة النافلة في السفر بالنهار والليل والصلاة على الدابة. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أنه لم يكن يصلي مع صلاة الفريضة في السفر شيئا قبلها ولا بعدها إلا من جوف الليل، فإنه كان يصلي على الأرض وعلى راحلته حيث توجهت.
Salatun nafila fi safar bin nahar wal layl wa salat ala dabba. Wannan babu yana magana akan sallan nafila, ko ya halatta a yi sallan nafila idan mutum yana matafi, ko a dare ko a rana. Sannan ya halatta a yi sallah a dabba idan mutum yana matafi. To wannan shine babin zai gaya muna. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه لم يكن يصلي مع صلاة الفريضة في السفر شيئا قبلها ولا بعدها إلا من جوف الليل، فإنه كان يصلي على الأرض وعلى راحلته حيث توجهت. A wannan hadisi na Nafi ya ce daga Abdullahi Ibn Umar, ya ce Abdullahi Ibn Umar ya kasance annahu lam yakun yusalli ma'a salatil fariida. Abdullahi Ibn Umar bai kasance yana yin wata sallah tare da sallar farilla ba, la shay'an, wani abu, fi safar shay'an, wani abu a cikin tafiya, wato bai kowace irin sallah in yana tafiya shi Abdullahi Ibn Umar, la qablaha, ko kamin ya fara sallar, wala ba'daha, ko bayan ya idar da sallar, baya kowace irin sallah.
Kamin ya fara sallar farilla ko bayan ya idar da sallar farilla. Illa min jawfil layl, to sai dai can can cikin dare. Fa innahu kana yusalli alal ard, ya kasance yakan sauka daga dabbashi a daddare fa, kuma a cikin halin tafiya, kuma yayi sallah a ƙasa. In ya gama sallolin shi ya hau dabba shi ya tafiyarsa, ko kuma ya huta tukuna sannan ya hau dabba shi ya tafiyarsa. Mun gane?
نعم.
Wa ala rahilati haythu tawajjahat, kuma an gan shi yana sallah a bisa dabbashi. Idan ya yi kabbara a alƙibla, to zai ci gaba da sallar shi yana mai ishara duk inda ta huskanta. To kaga wannan ya ba mu halaccin mi yin sallar nafilar dare, amma ta dare babu illa, matafiyi da daddare yana iya yin nafila. Mun gane?
نعم.
A cikin dare. Kuma wannan ya nuna matafi yana iya sallah a bisa dabbar shi duk inda ta huskanta. Wannan babu illa kuma babu laifi. Wato ya nuna mana da halaccin sallar dare ta nafila ko da kana tafiya. Su nafilolin dare ko ana tafiya ana iya a yi su gwargwado yadda abun ya samu. Sannan nafila ana iya yin ta a bisa dabba ko ana tafiya. Wannan shine. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن القاسم بن محمد وعروة بن زبير وأبا بكر بن عبد الرحمن كانوا يتنفلون في السفر.
حدثني عن مالك أنه بلغه أن القاسم بن محمد وعروة بن الزبير وأبا بكر بن عبد الرحمن كانوا يتنفلون في السفر. Har yanzu dai halaccin yin nafila a tafiya. Malam Imam Malik ya ce labari ya zo mini Alƙasim bin Muhammad da shi da Urwatu bin Zubair da Abubakar bin Abdurrahman dukansu sun kasance suna sallan nafila idan suna tafiya. Wannan ya nuna halaccin yin nafila idan kana tafiya. Wannan malaman Madina ne, manyan malaman Madina, suna cikin manyan malaman Madina guda bakwai. Mun gane?
نعم.
Wanda yake su ne Sa'id bin al-Musayyib da shi Urwatu bin Zubair da Alqasim bin Muhammad da Abdurrahman, Abubakar bin Abdurrahman da wannan Kharija bin Zaid da kuma wane ne shi, Ubaidallah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud da Sulaiman bin Yasar. Wannan su ne malaman Madina, fuqaha sab'a da ake faɗa. Su ne manya-manyan malamai wanda ake koyi da su. To duk suna yin wannan aiki ɗin. Wannan ya nuna halaccin yin nafila a cikin tafiya, babu illa. Qala Yahya.
قال يحيى: وسئل مالك عن النافلة في السفر فقال: لا بأس بذلك بالليل والنهار، وقد بلغني أن بعض أهل العلم كان يفعل ذلك.
Qala Yahya wasu ila Malik, Yahya ya ce an tambayi Imam Malik anin nafilati fi safar, ko ya halatta matafiyi mai ƙasaru yayi nafila ko bai halatta ba. Faƙala la ba'sa bi zalik, Imam Malik ya ce babu laifi, billaili wan nahar, ko a dare ko a rana ya halatta matafiyi yayi nafila, babu illa. Wa qad balagani, Imam Malik ya ce labari ya zo mini, anna ba'd ahli al-ilmi kana yaf'alu zalik, wasu malamai, sashin wasu malamai sun kasance suna aikatawar haka ne. Ashe hujja da malami hujja ne. Wannan sun ruwaita daga sahabbai ne, sun ga aikin sahabbai suna yi. Imam Malik kuma labari ya zo mai suna yi, saboda haka ya ba da fatawa da cewa ana yi. Gabaci kenan. Mun gane?
نعم.
Malamansa ne, saboda haka ya yi hujja da su, ya ce ana yi saboda suna yi. Na'am.
وحدثني عن مالك قال: بلغني عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يرى ابنه عبيد الله بن عبد الله يتنفل في السفر فلا ينكر عليه.
حدثني عن مالك قال بلغني عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يرى ابنه عبيد الله بن عبد الله يتنفل في السفر فلا ينكر عليه. A wannan hadisi na Imam Nafi ya ce Abdullahi Ibn Umar ya kasance yara ibnahu, yana ganin ɗansa wanda ake kira Ubaidullah ibn Abdullah, yatanaffal fi safar, yana nafila a sallar tafiya, a sallar ƙasaru, lokacin yanayin ƙasaru, kuma bayan ya yi ƙasaru kuma yi nafila, fala yunkiru alai, kuma bai mai inkari. So kaga ba yiwa sahabi ya yi shiru, ɗan sahabi yana abun da bai da ke kuma sahabi ya yi shiru. Rashin inkarin sai nuna abun nan daidai ne. Saboda haka ya nuna ana iya nafila a lokacin tafiya. Wannan kes ne wanda mutane suna yawa yawan tambaya a kansa, ko ya halatta ina ƙasar in yi nafila? Eh, ya halatta kana ƙasar ka yi nafila, shikenan. Mun gane, saboda wannan dalilan da suka gabata. Na'am.
وحدثني عن مالك.
Ko mun kai babu? Ci gaba. Ci gaba.
عن عمرو بن يحيى المازني عن أبي الحباب سعيد بن يسار عن عبد الله بن عمر أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو على حمار وهو متوجه إلى خيبر.
وحدثني عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبي الحباب سعيد بن يسار عن عبد الله بن عمر أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو على حمار. عبد الله بن عمر يتي ناغا النبي صلى الله عليه وسلم ينا صلى alhali yana akan jaki, kuma sallar da yake ta nafila ce yake, wata asalin halaccin nafila kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa yana yi. Yanzu hadisi ya zo Musnad, da balagat ne, yanzu ga isnadin hadisi Musnad daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana nafila akan dabbarsa, akan jaki. Wannan ya nuna halaccin mu'amala da jaki da hawansa da amfani da shi. Wa huwa mutawajjihun ila Khaybara, kuma lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan tafiya ne fa, domin zai je Khaybara ne. A bisa jaki annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa Khaybara. Na'am, kuma hadisin ingantacce ne, Muslim ya fitar da wannan hadisi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي على راحلته في السفر حيث توجهت به. قال عبد الله بن دينار: وكان عبد الله بن عمر يفعل ذلك.
حدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي على راحلته في السفر. عبد الله بن عمر يتي أنا أفيلي فيلي يتي النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي ينا نافلة يصلي على راحلته في السفر, yana sallah a bisa dabbarsa a yayin tafiya, haisu tawajjahat bih, duk inda ta fuskanta da shi bai da damuwa. Kana nuni a wurin sujjada da wurin ruku'i da sujjada. Qala Abdullah ibn Dinar ya ce wa kana Abdullah Ibn Umar yaf'alu zalik, shi ma Abdullah Ibn Umar ya kasance yana yin haka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, domin yana matuƙar kofin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Abdullah Ibn Umar. Duk abin da aka ce Annabi yana yi, to shi ma zai yi ƙoƙari ya yi shi. Mun gane?
نعم.
To wannan shine hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد قال: رأيت أنس بن مالك في السفر وهو يصلي على حمار وهو متوجه إلى غير القبلة، يركع ويسجد إيماء من غير أن يضع وجهه على شيء.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد قال: رأيت أنس بن مالك في السفر وهو يصلي على حمار. سعيد يحيى بن سعيد يتي ناغا أنس بن مالك a yayin tafiya yana sallah shi ma a bisa jaki, wa huwa mutawajjihun ila ghairi alqibla, kuma yana tafi ba a saitin alqibla ba, ya ma kauce ma alqibla, amma yana sallar shi abin shi. Yarka wa yasjud, yana ruku'in sa kuma yana sujjadarsa, Ima'an, amma duka ishara yake, duka ima'i yake, yayi ishara ya taso, yayi ishara ya taso, ya ishara, duka ishara yake. Min ghairi an yaba wajhahu ala shay, ba tare da ya aza goshinsa akan wani abu ba, ko da akan dabban ne bai aza goshinsa, shi dai ima'i yake yana ishara. Mun gane ko?
Na'am.
To wannan shine karatunmu a yau. Wato wannan karatu duka ya nuna mana halaccin nafila a halin tafiya. Eh, ba mu da caji irin haka na wadda aka yi, ko ni ba ni da isasshen caji ai. Eh, za su iya ɗaukewa kowane lokaci. Halaccin me muka ce? Eh, yauwa, halaccin nafila a cikin tafiya. Wannan shine karatun da yake nuna mana. Karatunmu dai na farko yana nuna mana yanayin sallah idan kana matafi. In kai ne liman, raka'a biyu za ka yi, ba mu ka gaya musu me kake yi, kasaru su cika. Amma in kai ka bi liman, to za ka cika sallar. Sannan a sallar tafiya ya halatta a yi nafila. Shine karatunmu duka na yau. Kace me?
Yace kenan kuskure na mutum ya ɗauki wani abu yana azawa in dai yana sallah saman abin hawa?
A'a, mutum ba zai ɗau wani abu ba, kamar wannan 'yan Shi'a ne suke yi ai.
Ko ba su kuma Galibi matafa cikin ruwa.
Ko? Eh.
Galibi haka da suke su dole ko su wani abu.
Eh, to sai in akwai wani najasa misali, kamar shimfiɗa, eh?
Cikin jirgin ruwa.
Eh, wai ba take-take an shi ake ba, kila saboda takin da ake yi baya son. Eh?
Sai a ɗora
A wannan babu wannan. Wannan babu wannan, inda imani kake shikenan, ba sai ka sa komi ba. Kawai ka yi sallah, ka yi imanin ka ya isa. Wannan shine. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.